العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة قديما وحديثا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Ba mu gushe ba, muna cikin labari na kiran ƙarya da ƙirƙiran cin zarafi da aka yi wa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha as-Siddiqatu binti Siddiq radiyallahu ta'ala anha. A wancan sati mun ji yadda da lamarin ya yi tsami, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kira Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Zaidu, Usama bin Zaid da kuma Barira. Duka tambayoyin da ya musu, menene ra'ayinsu kan abin da ake tuhumar Nana Aisha da shi? Sayyidina Ali ya ba da nasa fahimtar, ya ba da tasa fahimtar a matsayin duk da yake cewa dai ba za a ce ta yi laifi ba, babu abin da za a iya riƙa a matsayin laifinta, to amma ya kamata, ya Rasulallah, ka jefar da mangwaro don ƙudaje su me su huta, don ka huta da ƙudaje. Wannan, kamar da muka faɗa, shine sanadin abin da ya ɗan haifu daga baya na rashin jituwa irin ta tsakanin mutum da mutum tsakanin na Aisha, Allah shi kara mata yadda, da Sayyidina Ali, saboda ya ba da shawara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake ta. Duka sauran biyun sun ba da shaida wacce take tana goyon bayan masu cewa kwata-kwata wannan abu ba gaskiya ba ne ba. Wannan tun gabanin Allah ya saukar da wani abu na bayanin hakikanin lamarin ne. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi waɗannan bincike, ya je masallaci, ya hau kan mambari, ya yi wa'azi, ya yi faɗakarwa, ya jawo hankali cewa a daina cutar da shi, kuma a ringa cutarwar ma irin wacce ta kan tsallaka kan iyalansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada rashin jin daɗinsa kan irin abin da mutane suke faɗa a kan iyalansa. Mutanen ƙabilan Ausu da Khazraj ƙarƙashin Sa'ad ibn Mu'ad da Sa'ad ibn Ubada duka suka gwada cewa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk wanda yake cutar da manzon Allah, in manzon Allah zai ba su izini, shirye suke su gama da shi, shirye suke su ɗauki matakin da ya dace a kansa. Duk a wancan sati dai mun ji yadda na Aisha har zuwa wani lokaci tana cikin tashin hankali, tana cikin bala'i, tana cikin damuwar rayuwa. Ta rasa abin da yake mata daɗi, banda kuka ba abin da take yi. Kamar yadda idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun yi maganar cewa ta nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta koma gidan mahaifanta. Yau za mu tashi a wata rana cikin ranakun da take gidan mahaifanta, ga mahaifinta zaune kusa da ita, ga mahaifiyarta tana kusa da ita. Me zai faru? Tun da dama labarin na Aisha ne da kanta take ba mu labarin abin da ya faru. Ta ce, fa bainama huma jalisani indi wa ana abki, ista'dhanat alayya imra'atun min al-ansar. Muna cikin zaune ni da mahaifana, babana Abubakar Siddiq da mahaifiyata Ummu Rumman, ista'dhanat alayya imra'atun min al-ansar, sai wata daga cikin matan garin Madina ta nemi izini cewa.
Tana so ta shigo inda nake. Fa'azintu laha, sai na amince mata. Fajalasat tabki, ita ma hankalinta ya tashi, ba ta cikin jin daɗi saboda yadda take ganin nima ba na cikin jin daɗi, kuma hankalina a tashe, sai kuka nake. Sai ta zo taya ni kuka. Wannan ɗabi'a ce da me da mata, duk idan tana cikin wani hali ko wani yanayi, tana so a ce wani ya gwada mata care and concern, shi ma ya tarayya da ita. فبينما نحن على ذلك دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muna zaune, ga babana, ga mahaifiyata, ga wannan mata, su ba kukan suke ba, amma wannan matan kuka take. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo. Fasallama thumma jalas, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama, thumma jalasa, sai ya zauna. An samu ci gaba. Da a bayan mun ji ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai saba mun ma'amala irin wacce ya saba mun ba, baya zama ya hira da ni, baya zama ya tattauna da ni, kawai dai ya san ba da lafiya, idan ya shigo zai ce, "Yaya jikinki?" Kawai sai ya gabansa. To amma yau gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo na har gida, kuma ma wani abun ban sha'awa, manzon Allah ya zauna. Walam yajlis indi منذ qila li ma qila. Tace tunda aka fara zargina da wannan zance, ban taba ganin manzon Allah ya zauna kusa da ni ba sai a wannan rana. Wa qad labisa shahran la yuha ilayhi fi sha'ani bi shay. Tace tsawon wata guda ba wani abin da ya sauka na bayanin lamari na gaskatawa ko ƙaryatawa kan abin da ake cewa a kai nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da ba a yi masa wahayi ba, to kuma zai san hakikanin lamari ba, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Me ake cewa gaibu? Gaibu shine babu abin da ba wanda ya san shi sai Allah. To amma gaibu kala kala ne. Zai iya yiwa manzon Allah ya san wani abu gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi, amma sauran mutane ba sani ba. Irin wannan akwai shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko Qur'ani in ya karɓa daga mala'ika Jibril, a lokacin gabanin manzon Allah ya faɗa, ba wanda ya san wannan ba manzon Allah ba. Kaga manzon Allah ya san wani abin da ya ɓoyi wa mutane, amma Ahlus sunna ba sa kore wannan. Ahlus sunna suna korewa cewa ba zai taɓa yiwuwa ba, daidai ba ne ba. Alƙur'ani ya ma hana ka ce duk abin da Allah ya sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani. Shine kuma abin da wasu ke faɗa, wanda kuma babu wani cikin malaman musulunci mai kan gado, in dai ba cikin waɗanda suke ƙarya da kwarmatan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baki ba, da suke faɗin irin wannan magana, domin faɗin wannan magana ƙaryata alƙur'ani ne. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Mabuɗan gaibu suna gurin Allah ne, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah yake cewa, yake ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka faɗa musu, walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wama masani su. Ai da a ce na san gaibu, da na yawaita alheri, kai da ba wadda ba da ba wani abin da zai taɓa samu na ba daidai ba ko na mummuna. To domin tun gabanin ya faru na san zai faru, amma ina tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, yi wani abu na cutarwa yakan iya samun sa. Saboda haka ta ce fatashahhada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina jalasa. Yanzu manzon Allah kun ga ya tuntuɓi shi, ya fara tambayar shawarar mutane, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ma yayi ƙarfin hali, yayi wa mutane faɗa faɗa da wa'azi cewa a daina cutar da shi akan iyalinsa. Bawan Allah, kowane irin cutarwa mutum zai iya amincewa da shi, amma banda cutarwa kan iyali. Da ka cutar da iyalin mutum kwanda ka cutar da shi, domin idan ka cutar da iyalinsa ka gama keta alfarmarsa. Amma ko in dai shine mai yiwa ma ko a gidan ma ba za a san me abin da, amma duk wanda ya ci zarafinka, ya ɗauki baƙin ciki da tashin hankali ya jefa maka har cikin gidanka, to ya gama da kai.
Kamata ya yi duk wasu rigingimu ka tsayar da su a waje, kada ya shafi gidanka. Ya zamto gida ya zamto maka almaskan. Almaskan shine gurin nutsuwa. Ko a Turanci akwai bambanci tsakanin home da house. To feel at home, ka ji cewa yanzu kana gurin gida, kana cikin gidanka ne, domin almaskan guri mai sa maka nutsuwa. Ubangiji Allah ya jefa mana nutsuwa a cikin gidaddajinmu. Fata shahara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya sai tashahhudi, ba nan gurin yayi tahiyya ba, ma'ana yayi irin innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, irin godiya da ake yi wa Allah da yabo da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan za a fara zance. Thumma qala, sai manzon Allah ce amma ba'du, bayan haka, ya Aisha, ya ce mata ya Aisha. Kaji wannan kalmar ma serious zance ake so a yi, magana ce ake so a yi ta wacce ba ta wasa ba. Amma idan manzon Allah sallallahu alaihi na wasa da Aisha, ko ana hira wacce take ba serious hira ba, si a gaisa hira irin ta mata da miji, manzon Allah sallallahu alaihi ba da haka yake kiranta ba. An rawaito wani lokaci manzon Allah yakan ce mata ya Aish, ya irin abin da ake ce masa a Larabci a tarhim, ya Aish, kamar kai ne kake da matarka Zainab sai ka ce mata a'a Hajiya Zi, yau kaga ka ɗan wani gyara sunan ko don dai a gwada cewa soyayyar har a cikin kiran suna ma an shigo da ita. Ko sunan matarka Ladidi sai ka ce mata me? Didi ko? Ko wallahu ta'ala ne a'lam. Almuhim, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cike yake da soyayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce yana daga cikin abin da mutum ya kamata ya lura da shi gabanin ya auri mace, ya tabbata ya auri matar da take son sa. Tazawwajul wadud al waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyama. Ku auri mata masu iya bayyana muku so da ƙauna, ku auri mata masu haihuwa, dan zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin ne mutane suke canja masa ma'ana, suke jirkita shi, suke cewa manzon Allah ya ce ku yi aure ku ta hayayyafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya faɗi irin wancan zance cewa yayi ku auri mata masu bayyana muku ƙauna masu haihuwa, don zan yi alfahari da yawan ku ranar gobe kiyama. Tabbas haihuwa tana daga cikin manufofin da yasa ake yin aure, don yawaita wato al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma ba wai irin yadda ake yawaitawa a wannan zamani, mutum ya ta aure ya ta hayayyafa ta haifa wa mutane mai damuwa, su cutar da shi, su cutar da makwabtansa, su cutar da mai da al'umma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yi alfahari ba sai ga da mutumin da yake wanda yake mai yi wa Allah subhanahu wataala biyayya. Dan shalisho manzo Allah ba zai alfahari da shi ba. In kai ba mana dan shalisho ba kula mana tarbiyyarsa ba, manzo Allah ba zai alfahari da irin wannan ba. Manzo Allah ba zai alfahari da wanda yake lalatacce musulmi ba. Yace mata ya Aisha, fa innahu qad balagani anki kaza wa kaza, labari ya zo mini kan lamarinki cewa ana cewa kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza. Fa in kunti bari'atan fa sayubarri'uki Allah. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara da positive side na labarin. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya taimaki kansa a rayuwa. Kasan wasu mutane su mutane sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suke kullum wato kwakwalwarsu tana kallon musu negative abu ne, wasu kuma suna tana kallon musu positive ne. Idan kana so ka iya gane a wannan cikin su kake, ko inda za a gwada maka kofi wanda yake da ruwa a cikinsa amma ruwan rabi ne, a gwada maka aka tambaye ka aka ce maka me wannan, wani zai ce wannan ai kofin babu ruwan, akwai babu rabin me, rabinsa babu me, babu ruwa ko? Wani kuma zai ce ai wannan kofin saura rabi ya me ya cika. Wanda kullum shi yana gwada wato abu ne kullum yana gwada cewa so yake a me a ci gaba, so yake a samu wato kun wanda yake cewa saura rabi ya cika ko, kaga yana gwada shi cika yake hangowa.
Ko cika yake hangowa. Wannan shine mai positive mai thinking. Wanda ke da negative thinking kuma shine wanda zaka ji ya ce maka, ai wannan kofin mai ba rabi, ruwan ba rabi. Shi kullum negative side yake mai maki magana. Haka za ga mutane wanda kullum in zai bar labari, zaka je yana ba da labari ne wanda yake mai mummuna, ko in zai ba kullum tsakaninsa da mutane tuhuma, tsakaninsa da al'umma zargi. Wannan shine mai negative. Wannan cuta ce wanda ana iya zuwa gurin likitoci su warme su ba wa mutum magani ya mai ya waraka ta hanyar shawarwari. Domin idan ka zamto negatively kake thinking, kake tunani kullum a rayuwa, kai zaka fi cutuwa sama da sauran mutane. Domin kullum zaka zauna baka da aiki in banda zargin mutane, in banda ganin mutane ba su iya ba, in banda ganin jin cewa mutane ba daidai suke ba, kullum cikin zargin mutane kake. Amma idan ka zamto mai positive thinking, kamar da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, shine cika ce. Wannan kuma nau'i ne na kyautata zato wa mutane. Za ga kullum kai fata kake mutane su fi haka, fata kake cewa wato mutane su ƙara zamto, su ƙara yin gaba. Kullum kai baka kallo aibin mutane, kana kallo mai dan abin da suke da shi mai wanda yake nagari ne, wanda yake mai kyau ne, wanda yake kaza. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, in kunti bari'atan, in dai ke barrantacciya ce, kubutacciya ce, fa sayubarri'uki Allah. Allah madaukakin sarki lalle zai kuɓutar da ke, domin Allah alƙawarinsa ne. Ma kana Allah li yadhara almu'minina ala ma antum alaykum hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai taba kyala mutane inda suke ba, sai Allah ya tantance na banza da na me da nagari. Kada kaga kana yaudarar mutane, kana jagorantar mutane kan abin da yake ƙarya ne, kan abin da kai ma ba da gaske kake ba, kana yi wa mutane cuwa-cuwa, kana fito musu a matsayin mutumin kirki, alhali kai na banza ne. Wallahi a kwana tashi, in Allah yana nufin ka da alheri, sai ya tona maka asiri tun a nan duniya. Ko hakan ya sa ka gyara, ko mutane kuma su daina fitunuwa da kai, ya zanto laifin da za a ɗora maka ba da yawa ba ne ba. Amma dan kana da aibu, kana yaudarar mutane, kuma kana ganin ma ƙara mutane yaudaruwa suke da kai, ba alama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala na san ka ko na ƙaunar ka ba. Mai yiwuwa talala Allah subhanahu wa ta'ala yake maka. Allah yana yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa Allah yana yi wa azzalimi talala irin talalar da yanda irin wani sai ta kai yanda in ya damƙe shi ba zai iya kwacewa ba. Wa umli lahum inna kaidi matin. Wa in kunti alamti bi dhanbin fastaghfirillaha wa tubi ilai. Ku duba positively manzo Allah ke magana. Sai sallallahu alaihi wasallam sai ce mata, in kuma kin dan yi laifi ne, na ma manzo Allah bai ce ke kin zama yar wuta ba, kin zama yar wuta. A'a, ko da mai wa'azi kullum ya zamto mutane ƙoƙarin kai su wuta yake yi kadai shine tsarin wa'azinsa, kuskure ne. A ba lokaci guda, kamar yadda kullum in kana gwada musu aljanna zaka tafi, shi ma kuskure ne. Ana ci, ana ciza, ana cizawa, ana hurawa, ana duba hagu dama, ana duba mai, ana duba hagu. To amma ka kullum ba a so a yanke zumunta tsakanin Allah subhanahu wata'ala, a yanke alaka, ya zamto ka sa mutum ba shi da mai, ba shi da kyakkyawan zato, ba shi da hope tsakaninsu da Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina nan inda bawa na yake zato na ina nan. Ma'ana idan yana jin cewa ina kusa da shi, ina tare da shi, idan yana jin cewa ni masoyinsa ne, to ni masoyinsa ne. In kuma yana ganin cewa babu wani alaka tsakanin da shi, to haka muke. Shi yasa kullum mai haka yake, haka ake so kullum mumini ya zamto yana kyautata zato wa Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo bashiran ne wa nadhiran, yana gargaɗi, yana komi, yana shi yasa idan ka ji Alqur'ani yanda Allah subhanahu wataala ke gwada cewa mutane ku kar ku matso, ku matso, ba ku yi nesa nesa da Allah ba, ba ku yi nesa da Allah ba, ko ya kuka yi laifi kuwa, zaka ji Allah na cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu, faɗa musu ya ku bayina, alladhina asrafu, waɗanda ba su kyautatawa kansu ba. Bai ce waɗanda suka yi laifi ba, bai ce munafukai ba, bai ce kafirai ba, bai ce daƙiƙai ba, bai ce mujrimai ba, bai ce shegu ba, bai ce tsinannu ba, sai ce musu sun yi laifi ba ma ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu, ya ku bayina waɗanda ba ku kyautatawa kanku ba, La taqnatu min rahmatillah. Kada wani dan ya ji yayi laifi ya ɗauka cewa to shi ba shi da rabo, bari ma ya ƙara gaba, ya ƙara halaka zai ƙara yi. La taqnatu min rahmatillah. Kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Har ma malamai suke lissafa ɗebe tsammani daga rahamar Allah cikin manya-manyan zunubai. Cikin Alkur'ani Allah ya ce ba mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai wanda yake tuburan ɗin azzalimi, tuburan azzalimi, tuburan. Saboda haka قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب. Allah yana gafarta zunubi dan ma ya gwada maka kowanne ne suce jami'a jami'a gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. In bayina suka tambaye ka ina nake, ce musu ina kusa da su, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito masallaci, sai tarar da wasu suna rigima. Ɗayan na cewa wallahi wane dai kan Allah ba zai gafarta masa ba. Sai manzon Allah ke cewa kai, wane ne yake shishigi wa Allah? Wa yake shiga tsakanin Allah da bawansa? To Allah ya gafarta masa, kai kuma za a jefa ka a wuta. Ba a yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shishigi. Kowa yana da alaka, ba sai ka biyo ta hanyar malam ba. Kana da alaka in dai kai musulmi ne da Allah subhanahu wataala. In ka daga hannu ka roƙe shi, Allah madaukakin sarki zai gafarta maka. Mu dawo labarinmu. Nana Aisha ta ce bayan manzo Allah ya ce mini in kunti alamti zamban, in kin yi ba daidai ba, kin yi wannan zunubi da ake tuhumar ki da shi, fastaghfirillah. Duk wannan ba zai sami watsi da ke ba. Ki nemi gafarar Allah, wa tubi ilai, ki tuba zuwa gare shi. Ashe dan mutum ya yi laifi ba watsi ake yi da shi ba, jansa ake a jiki. Fa innal abda idza i'tarafa bi dhanbin thumma taba taba Allahu alayhi. Manzo Allah ce domin bawa idan yayi laifi, yayi confessing, yayi admit, ya amince cewa yayi laifi, to Allah in ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah na gafarta masa. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama maqalatahu, tace bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kammala wannan zance nasa, qalasa dam'i, tace sai hawayen da nace muku kwana 3 yana zuba a idanuna sai ya ɗauke take. A nan gurin za ka yi tsammanin cewa kamar sauƙi ne ya zo mata. A'a, ba sauƙi ta tsammatawa zuwa ba, ba sauƙi ta tsammatawa zuwa ba, saboda yanzu tashin hankali ne ya ƙara mata yawa. Domin duk wannan zancen da take yi da ake yi da ba ta da tabbacin meye ra'ayin manzon Allah aka yi. Shin shi ma na ganin ta haka? Dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru bai ce komai ba. Yau ta ji daga bakin manzon Allah. Saboda haka tashin hankalin ya kai hawaye ma ba zai iya samun damar zuba ba. Ashe in guri yayi guri, hawaye ma guri yake samu yake zuba. Ta ce hatta ma uhissu minhu qatra, ta ce ko kaɗan bana jin ba na ji ko ɗigon hawayen ma baya zuba. Fa qultu li abi, sai ma na rasa me zan ce wa manzon Allah, don mace kenan. Aw ma yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisam ghayru mubin. Allah da yake magana akan mata ya ce ina waɗanda aka halicce su cikin son ƙawa da kwalliya, amma idan aka zo rigima ba sa iya bayanin abin da ke zuciyarsu. Yanzu ko zuwa kai kawar matarka da faɗa sai ta fara kuka, za ta rasa da me za ta baka amsa, ba ta iya rigima ba. In ka ga mace ta iya ta karkarewa tana rigima, tana faɗa ana faɗa, to it's not a, ba ta saba wa ka'ida ta gama gari na mata. Exceptional mata ce, mata ce mai halin maza, ko mata ta yi halin maza ai bata cika mata ba. Ai kyan mata ta zamto mashirmaciya, kyan mata ta zamto haka matsoraciya, ko kyan mata ta zamto mai razana da wuri, mai tsoron buzuzu, mai tsoron abunan gwazarma, mai haka ya kamata mata zama. Amma mata ta zamto cewa ita yan wrestling, ta zamto ta iya faskare, na suka ta ai bata zamto ma mata shi bata ma san he kuna cikin damuwar ku, hankalinka ya tashi, an sa sunanka a cikin goswoka, ko misali ba baka salary ba, haka ne? In ka koma gida ta ce maka, ah, ni baki bikin suwa na saura kwana kaza ba, idan mota bikin ne. Kai kuma wani abun sai ga gashi shi shirme ne ga abun da ake ciki, amma kuma an kai ka zuwa wani abun da yake shirme, sai wani abun shirman Sai ya zama abun baka haushi ne, a'a, a shirme ne, sai wani abu ya zanto yana reducing intention din maza. Shi yasa Qur'ani da yake ba da labarin irin canjin da Allah zai yi wa manzon Allah idan matansa suka ci gaba da yi wa manzon Allah ba daidai ba, ko? Shi asa rabbuhu in talaqahu kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin sa'ihatin abidatin min sayyibatin ko wa abkara. Har akwai gafilatin, ghafilatin, wadda gaba ɗaya ba ta san naka sagawa. Shi yasa Qur'ani ya ce innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilat, waɗanda suke jifan mata da zina, matan da suke kamammu kuma ghafilatin, irin wanda ba gaba ɗaya ba su san me ake ciki a gari ba. Da ban da harkar su na biki, harkar su na kwalliya, harkar su na style, harkar gyaran gashi, harkar abin ɗinki, duk ba su da wani hidima da take, harkar girki, labarin mazaje, labarin ko aure, duk ba su da wani abu. Na'am, bari ku ji manzo Allah bayan hitarsa ce, ta ce a shi babana amsa mun. Ta ce eh, bayan manzo Allah mu tambaya, ta ce fa qultu li abi, sai na ce wa babana, ajib anni rasulullahi, baba, wannan tambayar da manzon Allah ya ka bashi amsa. Mace ne ko? Fa qul fa qala, sai sayyidina Abubakar ya ce wallahi ma adri ma aqulu li rasulillah. Abin tausayi ne, ba zai fita da faɗa ba a wannan yanayin da take ciki. Amma kaga a wasu labarurruka lokacin da suke daɗi da manzon Allah, lokacin da ta yi wa manzon Allah irin hali nasu na mata, ba ya shasha zuwa zai doke ta ba. Amma a yi wannan yanayi na tausaya mata. Saboda haka abin da ce ya ce yata ni ban san ni ma mai zan ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Fa qala, ta ce sai na sake cewa mamana ajibi anni rasulullah. Mama, to din ba zai ba, ke ki amsa wa manzon Allah, ki ba wa manzon Allah wannan amsar. Sai ta ce wallahi ma adri ma aqul, ce ni ma ina ban san me zan ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce fa qultu, ni kuwa sai na ce wa ana jariyatun haditha sinni. Ta ce kada ka ga na yi faɗi na yi abin da ke laifi lokacin da na yi wannan abu, ɗanyen aiki, in ma ɗanyen aiki ne, an ka ga a ganin ka kai wanda zaka ji wannan labarin na yi wa manzon Allah, ka sani tukuna ni yarinya ce a wani lokaci yar karama, yar shekara 11, 12, 13, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin ba mijina ne. Saboda haka kamar yadda kai ba kake sakewa da matanka, hakan nan ni haka muke da manzon Allah ko. Yanzu zaka iya auren yarinya kabunan sa'ar ƴaƴanka, amma da wata rana za ta shaƙe ka, in yarka ta leko, in za ta taya ka faɗa, za ka kore ta. Babu ruwanka tsaka, babu ruwanta mai tsakanin ta kai da me, kai da matarka. Ta ce wa ana jariyatun hadisatu sinni, ni yarinya ce karama mai ƙarancin shekaru, la aqra'u kathira min alqur'ani, a lokacin bana yawan karanta, ba tana nufin ba ta karanta alqur'ani ba ne ba, a lokacin bani da ilimi da sanin hukunce hukuncen shari'a da ma sanin hakokin manzon Allah da yawa kamar yadda na sani daga baya. Tana ba wa kanta uzuri irin abin da ta yi ko? Ta ce inni wallahi laqad araftu annakum qad sami'tum bi hadha hatta istaqarra fi nufusikum wa sadaqtum bihi. Saboda haka yanzu ta hada da baban nata da maman nata da ma manzon Allah, kawai tana ganin da babanta da mamanta da manzon Allah sun ma haɗe mata baki. Duk irin waɗannan abubuwan za su taimake mu nan gaba idan muka samu matsala da 'ya'yanmu ko aka samu matsala da 'ya'yanmu, idan ana me, ana hukunci, sai ka sanya yaya mace take tunani. Tun da dai gana na Aisha wacce take kallabi tsakanin rawuna, duk cikin mata ba wadda aka rawaito ta rawaici hadisan manzon Allah da yawa kamar ta ko kuma mai ilimi cikin mata sahabbai kamar na Aisha, sai take irin waɗannan ɗabi'a da hali. So saboda haka wacce matar ka wacce islamiyya ta yi ko mata haddace Qur'ani bata san fasaran Qur'anin ba, in ta irin wannan shirbicin ba abin mamaki ba ne ba. Ta ce wallahi laqad arabtu annakum, ta ce dama wallahi na sani ku ɗin gaba ɗaya, idan samitum bi hadha, in samit, kun ji wannan labari, kuma na sani cewa hatta istaqarra fi nufusikum, ma kuma labarin ma har kun riga kun yadda. Wannan irin burkicewa ne, shine Qur'ani, abin da Qur'ani ke wa huwa fil khisami ghairu mubin. Idan abin ya zo da rigima kuma ba ta da ba za ta yi, she can't express her mind.
Ba za ta iya mai bayyana abin da ke cikin zuciyarta ba, sai ta fara dubulbulcewa, sai ta fara maganganu kamar mai masu tufka tufka da warwara. Ta ce wa saddaqtum bihi, kuma kun gaskata. Fa in qultu lakum inni bari'a, kaga fa manzo Allah ne ma tambaye ta, amma yanzu tana gani kowa ma haushin suke ji. Ta ce in na ce muku ni ɗin nan barrantacciya ne, wallahu ya alamu anni bari'a, shikenan ni ba ruwana, Allah ya san me ni barrantacciya ne. Kaga dai irin wannan maganganu ne wanda suke na mata ko. La tusaddiquni bidhalika, tace kuma ina san na faɗa din ma ba za ku gaskata ba. Wala in tarafa lakum bi amrin, amma yanzu da zan zo in ce muku na yi, wallahu ya alamu anni bari'a, Allah kuma ya dai san ban yi ba, la saddaqtumuni, amma wannan fa na san za ku gaskata, saboda haka ni ban da abin da zan ce. Wa inni wallahi ma ajidu li wa lakum masalan illa kama qala Abu Yusuf Abu Yusuf. Tace wallahi ni da ku ba ni da wani abin da zan, ba abin da zan mi, ba abin da zan, ba wata kalma da za ta fito tsakanina da ku, ba za ku ji wata kalma a matsayin amsa kan wannan tambaya da aka min ba, sai dai in ce irin abin da Annabi Yaquba ya ce lokacin da aka zo masa da rigar Annabi Yusufa a matsayin wai kerkeci ta cinye shiga shi har mai da jini a jikinta. Ta ce fa sabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifuna. Ta ce kawai ba da wani abin da zan yi in ban da haƙuri wanda yake mai kyau, kuma Allah Maɗaukakin sarki shine abin neman taimako kan abin da kuke siffantawa ɗin nan. Kawai sun mata hawala fattaja'at ala firashi, gaba ɗaya ma sai ta juya ta kalli, ta daina kallon su, ta canja kwiɓin kwanciyarta, kawai ta kalli wani guri ta ci gaba da kwanciyarta akan gado. Wa ana kaga irin waɗannan abubuwan duka wasu abubuwa ne wanda ƙarshe ma su ba wa mai ƙoƙarin taimaka maka haushi ko cewa baka bashi kulawa da amsa da ya nema ba, amma da saboda hali irin na manzon Allah. Wa ana wallahi hina idin a'lamu anni bari'a. Tace wallahi kawai na kunna, tace tunda shi da manzon Allah da bakinsa ya ce in dai ni barantacciya ne Allah zai baranta da ni, to shikenan babu ruwana. Tace na san Allah zai baranta da ni. Tace wallahi ana wallahi hina idin a'lamu anni bari'a, na san a lokacin wallahi ni barantacciya ne. Wa anna Allah mubarri'i bi bara'ati, Allah zai barrantar da ni saboda ni din barantacciya ne, barantacciya barni na saboda ni din barantacciya ce. Walakin tace amma dai abin da ya bani mamaki daga baya, bayan Allah ya saukar da barranta ta, ma kuntu azunnu an yunzala fi sha'ani wahyun yutla. Tace wallahi ban yi tsammani wai ni har na kai a ce wai kan lamarina Allah zai saukar da aya a cikin Alkur'ani wacce za a dinga karantawa aya su kutum ba. Wala sha'ani kana ahqara fi nafsi min an yatakallama Allahu azza wa jalla fi bi amrin yutla. Tace wallahi ban yi tsammanin na kai in ko na da daraja da kimar da za a saukar da Alkur'ani kan lamarina har ya zamto abin karantawa daga baya ba. Wannan yana gwada kankan da kanta, duk da yake cewa ita matar manzon Allah ne, amma ba ta jin kanta mai a matsayin kowa. Duk da yake cewa Allah ya ce ke Aisha da sauran matan manzon Allah ku fa ba kamar sauran mata ba ne ba. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna, ku ba kamar sauran mata ba ne ba. Alqur'ani ya ba da labarin cewa a gidajensu ne ake ta me ake karanta Alqur'ani. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Su ne wanda Allah ya ce ya tafiyar musu duk wani abin da ke datti da kazanta. Innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda su ne da Allah ya ce at-tayyibatu lit-tayyibina, da tsarkakkun mata na tsarkakkun mazaje ne. Kaga kuwa ai babu wani tsarkakakke kamar manzon Allah. Saboda haka matan sa tsarkakku ne, amma duk da haka wannan bai saka sun ji cewa su wata tsiya ba ne ba. Wannan haka ya kamata mutum ya zamto, kada ya riƙa ringa tunawa kanka cewa aini sarki ne, aini mai wadata ne, aini dan wane ne. Wannan wahayi ne na shedan. Kamata yayi kullum ana kawo maka in shedan na maka wahayin cewa kai isasshe ne, kai wane ne, kai wane ne, kai kuma kana me, kana yana tara maka kasa, kai kuma kana me, kana bajewa. In kai haka, hakan ne zai saka rabu da duniya lafiya, ka samu kwanciyar hankalinka mai lafiya. Idan ka kyautata tsakaninka da Allah, babu ruwanka da kowa, kowa ma ya me ya shiga uku, Kowa ma ya zaci abin da ya zata. To amma yanda me gizo yake sakan, shin da gaske shin din kai ka kyauta alaƙarka da Allah? Ta ce walakin kuntu an yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nawmi ru'ya yubari'uni Allah. Take ni kawai na yi tsammanin ba zai wuce dai a ce manzon Allah ya yi mafarki cewa Allah ya ce cewa ba ni da laifi ba, shikenan, amma ba wai har a sauka da Alkur'ani kan lamarina ba. Ta ce fa wallahi, a wannan karan na rantse da Allah, ma rama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama majlisahu, manzon Allah bai bar wannan guri a wannan rana ba. Na juya na kalli wani guri na ma ƙyale su. Ta ce wala kharaja min ahli albayti ahadun, da Sayyidina Abubakar da mama na Ummu Ruman da wannan matar ma da manzon Allah ya zo tarar da ita a ɗakin, ba wanda ya bar wannan guri. Ta ce hatta anzalallahu azza wa jalla ala nabiyihi, har sai da Allah ya saukar wa manzansa wani abu. Yaya abin ya faru? Ta ce fa akhadahu ma kana ya'khudhuhu min al-buraha'i inda al-wahyi. Ta ce irin jijjigar da ke samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka ga ya fara kama manzon Allah. Kun san sahabbai suna iya gane cewa yanzu a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, ko dai ya zamto gabanin a yi wa manzon Allah wahayi sai su ji wani gunji kamar gunjin ƙaurar zuma, ko kuma su ringa jin gurin gaba ɗaya ya kaure da me da ƙarar ƙararrawa ba tare da an ga wani na me yana jijjiga ƙararrawar ba. A wani lokaci sai su ga manzon Allah ya fita daga halinsa na ɗan adam na da aka saba gani, ya shiga wani hali mai nauyi sallallahu ya shiga wani hali mai nauyi, ba wai zai suma ko ya zamto kamar yayi farfadiya ba ne ba, a'a, normal ne yake, amma kana ganin sa ka san yana cikin hali wanda yake mai nauyi. Kamar yadda in kana kallon fuskar mutumin da yake gajiyayye zaka iya gane cewa ya gaji, wanda yake cikin annashawa da farin ciki zaka iya ganewa, wanda yake cikin ɓacin rai zaka iya mai ganewa. To suna iya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda yan uwana, Alkur'ani da Allah yake cewa da za a saukar da shi akan dutse kai tsaye, da dutsen ya diddige, da dutsen ya rugurguje, da dutsen ya farfashe. Sai aka ce wannan Alkur'ani kuma za a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma manzon Allah mutum ne. Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu aiko maka zance wanda yake zance mai nauyi. Tace mislul jumani min al-araq. Nace wata ce wannan rana rana ce da ake tsananin sanyi, amma sai mu ga sai gumi curi curi yake me. Tace hatta innahu la yatahaddaru minhu misl al-jumani min al-araq fi al-yawm ash-shati min thiqal al-qawl alladhi anzala Allahu alayhi. Tace sai da muga gumi haka curi curi yana me yana faɗuwa daga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace falamma, yayin da aka yaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake sai yake ji, falamma suriya an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yadhhak, sai muga manzon Allah sai dariya yake, sai dariya yake. Fa kana awwala kalimatin takallama biha an qala, tace farkon abin da manzon Allah ya fara fada shine ya ce abshiri ya Aisha, albishir Aisha, amma Allah faqad barra'aki, amma dai Allah ya barrantar da ke. Faqalat li ummi, sai mama na mahaifiyata Ummu Ruman tace qumi ilai, tashi ki rungumi mijinki. Eh, kaga wannan kamata yayi a koyar da 'ya'yan irin wannan, koya masa kumi, ba maganan kunya ko kumi ko tashi ki rungumi mijinki. Fa qultu, sai nace wallahi la aqumu ilayhi, na rantsi da Allah mama, ni wallahi ba zan tashi ba, ni wallahi ba zan rungume shi ba. Wala ahmadu illa Allah, ni ba zan gode ba kowa ma sai Allah, Allah kawai zan gode wa. Shi ɗin ma ba ya ji wani abu ba, ai Allah ya san ban yi ba, saboda Allah ne ya barantar da ni. Mace ce mallam ko matarsa ne ba, ga ko farin ciki. Ce a wace wala ahmadullah wala ahmadu illa Allah huwa allazi anzala bara'ati, Allah ne ya saukar da barrantata. Fa anzala Allah azza wa jalla, sai Allah ya saukar da faɗin sa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli.
Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi wallazi tawalla kibarahu lahu azabun alim. Shi innal ladhina ja'u bil ifki, waɗanda suka zo da al-ifk, al-ifk wato kalmar ta fi ƙarfi. Innal ladhina ja'u bil ifki, waɗanda suka zo da gundumemiyar ƙarya, wata gawurtacciyar ƙarya, ita ke da al-ifk, affakin asim. Al-ifku usbatun minkum, wasu jama'a ne waɗanda suna cikin ku, suna nan cikin ku, amma munafukai ne. La tahsabuhu sharrun lakum, kada ku ɗauka wannan abun sharri ne, bal huwa khairul lakum, alheri ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ismi, kowa daga cikin su za a bashi rabon laifinsa, in yayi da yawa bashi da yawa, amma za a iya yafe musu daga wannan abun ma Allah. Amma Allah ce wallazi tawalla kibarahu, wanda ya jagoranci abun wa kenan? Abdullah bin Ubay bin Salul, lahu azabun azim, yana da azaba wacce take mai raɗaɗi. Sai da Allah ya saukar da aya 10 a jere ana baranta da Nana Aisha. Babu wani wanda a kansa shi ɗayansa aka saukar da aya 10 a kansa sai na Aisha. A gurguje don kare mamu mai kwantai ko ta ce فأنزل الله 10 آيات، فأنزل الله عز وجل هؤلاء الآيات براءتي. فقال أبو بكر وكان ينفق على مسطح. سيدنا أبو بكر shine mai ɗaukan ɗawainiyar ciyarwa da rayuwar gaba ɗaya. Mistah shi ke ciyar da shi, shi ke taimaka masa, shi ke bashi abinci. Mistah ibnu Asasa, wancan cikin waɗanda suka yi magana akan na Aisha, wanda su ma sun buɗe baki sun ce wani abu, sai shi sai ya ce wallahi la unfiqu alaihi shay'an abada. Daga yau tunda da Allah ya barantar da yata, kuma ashe barantacciya ne, ashe wannan mutumi da inke taimaka masa, inke masa abunan mai abunan amma taimaka masa da ciyar da shi, shine kuma za a yi, shine zai ringa jagorantar wannan zance. To wallahi daga yau mun raba gari, ba ni ba shi, abin da nake masa ma ba zan kara masa ba. Kamar a ce mutum yau matar ka sharri ta yi zina, kuma a ce kai za ka ci gaba da bashi abinci daga gidanka, sai an daure. Ka san wanda yake kusa da kai idan ya maka sharri ko ya maka gurma ko ya maka munafurci, zai fi ciwo da zafi sama da wanda yake mai na nesa. Shi ma sai na bakar sai ya kame, sai aka hana shi. Sai Allah ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal yatama wal masakina falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Musulunci kenan, ba san zuciya ba. Ai ko halala ta kai ko cin zarafi na kai ko dole ji zafi, dole ga abin a fuskata. Amma duk da haka sai a ce an hana ka. Sai aka ce to waɗannan wala ya tare ulul fadli minkum, masu dama a cikin ku da hali, kada su yadda su dakata daga me ciyar da miskinai waɗanda suke makusantansu, ko kuma ga su marayu, wal yafu wal yasfahu, ko su yi afuwa kuma su kawar da kai. A to dan an musu laifi sai su ɗauki mataki, sai su yanke zumunci. Kuma ba ku Allah laifi ne? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Kuma idan kuka yi laifi kuna so Allah ɗauki mataki akan ku? Tunda kuna so Allah, kuna so ba ku so, tunda ba ku so kuwa ba ku so in ku yi laifi Allah ɗauki mataki akan ku, kuma in an muku laifi ku yafi. Wal yafu, duk wanda yake so ya riƙa masa Allah ya masa rahama, to ya ringa yi mutane rahama. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa, bayan ƙasa, sai shi wanda ke sama ya me tausaya muku. Man la yarham la yurham, duk mutumin da baya tausayawa ba za a tausaya masa ba. Ila qawli ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, faraja ila mistahi nafaqa, sai kuma ci gaba da ciyar da shi. Kana yunfiqu alaihi wa qala la anzi'u minhu abada. Tace ya ce tunda Allah ya hana ni daga wannan, na rantse da Allah ba zan taba daina ciyar da shi ba har abada. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'ala Zainab bint Jahsh. Tace ba ma ba ku labari ba, ai cikin wanda manzon Allah ya tambaya akan ana ganin na yi wannan abun ko ban yi ba, har akwai Zainab bint Jahsh, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama, ita ne matar manzon Allah. An amri tace ma alimtu, tace wallahi ma alimtu, manzon Allah ce me kika sani akan wannan lamari? Fa qala, tace ya rasulullahi ahmi sam'i wa basari, Tace zan kiyaye jina da ganina. Wallahi ma alimtu illa khaira. Tace wallahi ban san komai ban da alheri. Kishiya ne ba. Wa mulihatin shahidat laha darratuha fal fadlu ma shahidat bihi al a'da. To amma yanzu da kishiyoyi ne irin na zamani. Manzo Allah ya la'anci matar da za ta ziga miji, za ta ziga mace ta me ta yi rigima da mijinta saboda me? Saboda me yayi sanadiyar aurenta. Shi Sunan Abi Dawud haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mace mai irin wannan hali. Tace wallahi wahiya allati kanat tusawimuni min azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin matar manzon Allah ita ce ma take iya takara da ni a cikin yarinta. Ita ce ma yarinya wacce take iya ji ta iya ja da ni a cikin matar manzon Allah. Fa asamaha Allah bil wara. Amma sai Allah ya bata kariya saboda kankan da kai da take da shi. Wa tafiqat ukhtuha Hamnatu binti Jahsh tuharibu laha. Tace amma kuma yar uwarta Hamna binti Jahsh ita sai ita ta ci gaba tana mai taya yar uwarta kishi, tana yada baƙaƙen maganganu a kaina da wannan ƙarya dan dai ya sanadiyar matsayina a gurin manzon Allah ya dishi. Ita bata yi ba, amma yar uwarta ta yi ta yi. A kudu ba sai ta ce wai tana yi, ita waccar wai tana yi ne dan me? Dan yar uwarta. Kamar da ɗabi'ar mata ne, yan uwa in kana da mata sama da ɗaya, ba yan uwar matar ka ɗaya za su iya taya me yar su kishi kan me kan ɗayar. Fa halakat fi man halaka, sai ta me halaka cikin waɗanda suka me halaka. Qala Urwa kana Aisha takrahu an yusabba inda Hassan. Tace musiba ce, bala'i ne, jarrabawa ne. Kun san fitina, kada mutum ya yi fatan faruwan fitina. Kullum ya roki Allah zaman lafiya. La tatamannu liqa al-aduwi was'alu Allah al-afiya fa idza laqitumuhum fathbutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son rigima, baya son tashin hankali. Don ita fitina ko jarrabawa ko musiba in ta zo takan shafi wato babba da yaro, ya da mai mace da namiji, da wanda ya jawo da wanda bai jawo ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wacce in ta zo ba takan takaita kan wanda ya jawo ta ba ne ba, takan shafi kowa. Kuma idan mutum yana an fitina ta zo, kawai abin da zai tseratar da kai shine mai roƙon Allah subhanahu wataala ya yi maka kariya. Fitinan da sunan addini ne, fitinan da sunan kabilanci ne, da sunan siyasa ne, takan yi zuwa ta mai ta ebi mutanen kirki ta tsindima su a ciki. To kun ga cikin manyan sahabban manzon Allah waɗanda an rawaito sun yi maganganu akan Nana Aisha, har akwai Hassan bin Sabit, babban mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah wata rana yana mai da wa Qurayshawa mai martani da waƙe ce, mai da musu martani, mai da musu martani, mala'ika Jibrilu yana bayanka yana taimakonka. Amma wannan bai hana shi wata rana ya faɗa cikin rigima ta jarrabawar rayuwa ba. In aka zagi Hassan, Nana Aisha takan yi ranta yakan ɓaci, takan kyamaci abun, takan yi faɗa, takan gwada rashin jin daɗinta. Ta ce don me? Dan ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Ashe wanda yake da alheri kamata ya yi a dubi alherin nasa. Kasan wanda yake mai tunani ne negatively a tafkirin ijabi, shi kullum daga zarar mutum ya yi masa laifi guda ɗaya, shi kenan sai ya share duk wani alherinsa. Wannan alama ce ta cewa wannan ɗin bai da alheri tare da shi. Ta ce ba shi ne ke cewa kan manzon Allah, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum fida'u min wiqa'u. Yana magana cewa yake cewa da ni da babana da mutuncina da mutuncin iyayena duk a banza ne idan ana magana me an ana magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wannan mutum mai ƙaunar manzon Allah ne, laifi kawai dan yayi wannan bai sa mai watsi da shi ba, ban da magana a zage shi. Wa qala, ta ce wallahi inna ar-rajula alladhi qila ma qila yaqulu subhanallah fa wallazi nafsi bi yadihi ma kashaftu min kanafi untha qattu thumma qutila ba'da dhalika fi sabilillah. Ta ce mutumin kuma da aka yi mai irin ƙaryar da shi, Safwan ibn Mu'attal Sulami, ta ce shine fa mutumin da yake cewa wallahi ni tun da nake ba mana na Aisha ba, kowace irin mace ma ban taɓa ɗaga wato mayafin wata mata ba, ko da sunan runguma balle da sunan yin zina. Ya ce wallahi ban taɓa yi ba, amma da Allah ya tashi jarraba ta, sai da Allah ya tashi jarraba sai ya jarrabe ni mai irin wannan halin.
Daga cikin abin da zai gwada nagari ne, sai ƙarshen rayuwarsa sai ta ƙara zamtuwa mai kyau. Faƙoti da fi sabilillah, sai aka kashe shi a cikin ɗaya daga cikin yaƙuƙuwa da musulmai suka je. Ya mutu yana shahidi. Duk abin da ya kawo wannan zance, muka yi sati 3 muna karanta wannan kisa a cikin Sahihu Muslim, shine zance da ya kawo mu akan Ghazwatul Muraisi ko Ghazwatu Banil Mustalik, cewa a wannan yaƙi ne manzon Allah suna dawowa gida, sun yi kusan garin Madina, aka yi wa Nana aka mai abin da ya faru da Nana Aisha ya faru da ita. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya sanya wannan abin da muka karanta mun karu kuma mun amfana, kuma zai yi tasiri, zai kawo canji a cikin mu'amalar mu da iyalanmu, da kuma yadda za mu zamto mai tausayawa da rahama ga 'ya'ya mata. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu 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 alaikum wa rahmatullah.